بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana, masoyana a cikin addinin Musulunci da imani da aƙida, da muka haɗu da ku a wannan bigire mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah da ke wannan birni, wanda shine cibiyar arewacin Najeriya, birnin Kaduna, garin gwamna, wannan masallaci na ASD, inda muka haɗu domin yi wa juna nasiha da tunatarwa da ƙarfafa ‘yan uwantaka ta addinin Musulunci. Ina isar da gaisuwa ta daga zuciyata da harshe na gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi wa Allah godiya a cikin halin da muke ciki. Muna ƙara gode masa akan ni'imominsa, duk da cewa muna da tarin matsaloli a ɗaiɗaikunmu da kuma a dunkulenmu, amma ni'imomin Allah sun sha kan matsalolin da suke tattare da mu. Za mu iya ƙirga matsalolinmu, amma ba za mu iya ƙirga ni'imomin Allah a kanmu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ɗaya daga cikin matsalolinmu shine abin da ya tara mu za mu tattauna, wanda wannan matsala ta zama tsumagiyar kan hanya ne, fyaɗi yaro fyaɗi babba, kowa yana jinta. Tsadar rayuwa a ƙasarmu da kuma cikin al'ummarmu, da kuma menene mafita a tsarin addini a cikin irin wannan yanayi da muke ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan muhadara ta dace da munasabar wannan rana, ita ce ranar ƙarshe a wannan shekara ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke 30 ga watan Zulhijja. A yau ne da yardar Allah muke bankwana da wannan shekara ta 1445, wanda muke fatar mu shiga 1446 cikin ni'imar Allah da yardarsa da rahamarsa da sauƙi a cikin al'amuranmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan shekara da za mu shige ta ta zama mana amun fihi yughathun nasu wa fihi ya'sirun. Shekara ce da za a samu damuna mai albarka, tunda yanzu ne damunar take farko. Shekara ce da za a samu ƙarin yauƙaƙa da haɓaka a ɓangaren tattalin arziki. Shekara ce da za a samu ƙarin tabbas a harkokin siyasa da zamantakewa. Shekara ce da za a samu ƙarin wanzuwar zaman lafiya da ɗorewar ‘yan uwantaka. Shekara ce da za a samu ci gaba na wayewar al'umma, wayewa ta addini da wayewa ta rayuwa. Shekara ce kuma da za a samu ƙarin ci gaba a ɓangaren matasa. Allah ya ba su dama, masu karatu su gama karatu, masu shiga su shiga, masu Masu neman sana'a su samu sana'a, masu neman aikin yi su samu aikin yi, masu neman aure Allah ya aurar da su. Wa ma aktharahum, ga sunan da yawa suna zazzare ido. Allah ya baku kuɗi kuma ya baku aure. Hakika yana ɗaya daga cikin musadafa da Sheikh Imam shi Dr. Muhammad da ya zaɓi wannan maudu'i, ni ba ni na zaɓa ba. Na kira babana shi Alhaji Sani ASD, na ce da shi bayan mun gaisa akan dawar mu daga hajji, ya nemi cewa yaushe ne Allah zai sa in sake zagowa mu zo mu yi muhadara mu haɗu da mutane. Na ce masa in Allah ya yarda ina sa ran lokaci irin wannan zan zo. Na kira imam na sanar da shi, sai ce to zai zaɓi maudu'i. Bai taɓa zuwa da ƙwaƙwalwa ta cewa irin maudu'in da zai zaɓa ba kenan. Kawai sai zaɓi tsadar rayuwa. Ban sani ba ko liman yana jin tsadar rayuwar nan ne. Sheikh Ibrahim Abu Amatullah Almadani shi ya ta zirga-zirga da mu tun lokacin da muka zo, ya karɓe mu, kuma Allah ya sa kamar yadda muka yi bare da bare wancan duka tare da shi muke zuwa nan. Balma farkon zuwa na masallacin nan shi ya fara yin jagora, muka zo muka haɗu da ku. Allah ya saka da alkhairi. Wannan farin gemu da ka fara wanda ya wuce nawa, Allah Ubangiji ya sa a ƙara shiga cikin farin gemu nan da alheri. Mu kuma muna nan tukunna muna biyo ko Allah ya so. Alƙalin Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe, abokin tafiya kuma abokin dawowa, Allah maɗaukakin sarki ya sa na kamo shi, kuma in Allah ya so za ku ji daga bakinsa. Zan taɓa abin da zan taɓa shi kuma zai cika. In Allah ya so ya yarda, ko ba a samu ta'aliki ba za a samu ta'aliki. Don haka muna fata abin da zai iya ɗoruwa akan harshe na ya fito, Allah ya sa ya zama daidai ne kuma wanda zai mana amfani. Hakika ana cikin tsadar rayuwa, kuma tsadar rayuwar nan kowa yana jinta, talaka yana jinta, mawadaci ma yana jinta, ‘yan kasuwa suna ji, ma'aikata suna ji. Ma'aikata za su ɗauki kuɗaɗensu suna fatan iya abin da suka samu, ko mai babban albashi ko mai matsakaici ko mai ƙarami, dole wannan ya ɗauka ne domin ya je ya saya. Amma idan ya je saya, kullum idan ka je kasuwa farashin da ka samu jiya kana jin tsoron ba shi za ka samu yau ba. Kuma tun da wannan matsala ta fara tashi, ya yi kaɗan a samu lokacin da za ka je kasuwa a ce abu kaza ya ragu. Mafi ƙarancin daman da za ka samu shine ka je ka samu yana nan a yanda aka saya, idan ba a je sabon sari ba kenan, in an samu ɗan kasuwan da suke sai da old stock akan yanda yake. Amma in ba haka ba, kullum tashi al'amarin yake yi, ba ka samun sauƙi. Haka kuma masu yin sana'a, ɗan abin da za su yi amfani da shi su saya domin su sana'antar a saya, mai saƙa da mai ɗinki, har mai wanki da guga, har mai yankan farce, ba abin da za ka saya wanda da shi za ka yi aikin ka yi sana'ar, face sai ka samu shi ma ya ƙara kuɗi abin da za ka yi amfani da shi don ka yi sana'ar. To ballantana kuma ɗan kasuwa, wanda shi yawan abin da ya sayo yawan abin da zai sayar. Kuma waɗanda suke da ƙaramin jari suna kuka, saboda da yawa daga cikinsu ɗan jarinsu ba zai sayo abin da da suke saya ba. Waɗanda suke da babban jari suna kuka saboda kayan in sun sayo baya tafiya kamar yadda da yake tafiya. Za ka zo ko da kana da tsabar kuɗin ka je ka sayo, amma daɗin kasuwa shine ko da riba ba yawa kana kawowa a washe ka koma kasuwa ka sake siyowa. Amma saboda tsadar abin sai ka ga margin ɗin da yake jiki na ribar, kai kana gani kamar 'yan kasuwa ne duk ke kwashe kuɗin. Abin da na kana saya 20,000 yanzu ya koma ana sayarwa 50,000, 60, su ma ba daɗi suke ji ba. Kar ka ɗauka duk abin da yake saman nasu ne, kaɗan ɗin margin ɗin yake gare su, amma in ka dubi turnover a da ɗin ya fi musu lokacin da yake da sauƙi, saboda in an saya da yawa ribar ɗaya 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 in ka tara tana da yawa, amma an saya kaɗan wannan ribar ita ma a cikin wannan tsadan suke tsunduma ta, don haka su ma kuka suke yi. Babu wanda yake jin daɗin wannan yanayi. Sannan kuma al'amarin ya kai yadda ba mu san zuwa yaushe ne zai yanke ba. Duk wanda yake da ta cewa ko da ruwa da tsaki akan harkar hada-hada ta tattalin arziki, ko gwamnati ko 'yan kasuwa ko ƙwararru, ba wanda bai yi abin da zai yi ba. Sawa'un ya kai zuwa iyaka abin da ya kamata ya yi ko bai kai iyaka ba, dai kowa ya yi nasa. Amma har yanzu ba a ga alamar abin zai tsaya ba. Policies sabi da gwamnati ta riƙa kawowa domin a karya darajar dala sai zama kamar ana ƙara wa wuta fetur ne. Matakan da ƙungiyoyi na 'yan kasuwa da waɗanda suke da ruwa da tsaki akan harkar economy suke yi yau da kullum akan yadda abun zai musu sauƙi, su ma in sun je waje in sun sayo su samu sauƙi domin a gida su samu kayan ya riƙa tafiya, duk abin ya ƙi cin tura. To me jawo wannan ne? Wannan maudu'i yana buƙatar sanin me yake jawo hauhawan farashi da tsadar rayuwa. Yana buƙatar idan ya faru kuma menene maganinsa? Idan an yi maganinsa kuma menene matakin da zai sa a datse gobe kar ya sake faruwa? Dukkan waɗannan suna da muhimmanci. Idan baka san mecece matsala ba, baka iya sanin maganinta. Daga ka zo gaban likita an ce kana zazzaɓi, abubuwan da suke jawo zazzaɓi suna da yawa. Kawai sai ce a danna maka allura, allura ita ce maganin zazzaɓi. Wannan likitan ba ƙwararre ba ne, ko bai cancanci ya zama likita ba idan bai bincika ta hanyar tambayoyi da aune-aune da gwaje-gwaje ba. Kawai sai ya ce maganin zazzaɓi shan magani, maganin zazzaɓi shan magani, maganin wani iri, wani irin ciwon. To kamar haka ne, duk yadda ake ɗaukan mataki, idan ba a yi ƙoƙarin gano me ya jawo wannan tsadar rayuwar a magance ta ba, to an kashe maciji ne an bar shi ba a sare kan ba, kuma a lokacin ne dafinsa ya fi zafi. Sa'an nan kuma duk yadda aka gano, idan ya zamana mun kware akan rubuce-rubuce da theories, kamar yadda Najeriya ta kware akan irin wannan, menene dalilin kaza, a ta analysis, amma duk shawarwarin da aka bayar akan menene mafita su kuma ba za a yi implementing ba, sai ga sun watse sabahlalan. To shi ma sai ya zama wancan binciken da aka yi aikin banza ne. In za a yi bincike a gano kuma ba za a yi amfani da shi ba. Don haka me ya kamata mu yi bayan mun gano matsalar don a samu a magance wannan matsalar a yau mu fita daga cikin halin da muke ciki? Sannan duk yadda muka fita kuma, idan ba mu ɗauki matakan kariya ba, nan gaba kaɗan za a iya faɗawa. Ai dukkanmu nan shaidu ne halin da ake ciki yanzu idan ana kuka, saboda ɗan adam yana da saurin mantuwa ne. Idan ka ɗan juya baya kaɗan, lokacin da aka yi cashless policy, tsanani da wahalan da aka sha ta yiwu ya fi wanda yanzu ake ciki. In ka ɗan ƙara matsawa kaɗan baya kuma, lokacin da aka yi lockdown na coronavirus, shi kuma ya fi na lokacin da aka yi cashless. Amma da yake ɗan adam yana da yawan mantuwa, haka ya za a yi ne in ana wahala mu ɗauki matakin da zai zama nan gaba ba zai sake faruwa ba? Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Mataki na farko shine me yake jawo tsadar rayuwa? Abubuwan da suke jawo tsadar rayuwa abubuwa guda biyu ne: da Allah Maɗaukakin sarki da kuma bayinsa. Allah Maɗaukakin sarki yana kawo tsadar rayuwa a adalcinsa. Ɗan adam kuma yana kawo tsadar rayuwa a zaluncinsa. Muguntar ɗan adam Da zaluncin ɗan adam, da yadda ɗan adam yake cutar kansa ya cuci ɗan uwansa, shine mataki na farko da yake kawo tsadar rayuwa. To idan aka yi haka kuwa Allah an tsokane shi ne, shi kuma a adalcinsa sai ya kawo abu. Saboda Allah baya zalunci. Duk abin da kaga Allah ya muku ya dace da ku ne, kuma ya dace da lokacin, kuma ya dace da irin matakin da ya kamata ya ɗauka kenan. Don haka yana faruwa ne bi hablin min Allah wa hablin minan nas. Abin da yake faruwa daga ɓangaren ɗan adam shine ɗan adam idan ka bar shi a tsarinsa shi ba tare da an samu gyara ta Allah a kansa ba, mugu ne. So da ɗan adam yana da tsananin son kansa, kuma ɗan adam yana da yawan son kuka in matsala ta zo, baya kuma godiya in daɗi ya zo. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a. Ɗan adam mai yawan hala ne, mai yawan complaint, mai yawan hayaniya. Idan alheri ya same shi sai shiru, ba zai gode ba. Idan kuma sharri ya same sai ta hayaniya, mai ta kuka. To kuma idan alherin ya same shi ba zai gode ba, don kar a je yana godewa a ce yana da shi ya bayar, sai ya shiru. Wannan shirun nasa zai sa a samu zaluncin da Allah da ya tashi bashi ya sa akwai kason na dama da na hagu, na baya da na gaba, na sama da na ƙasa. Duk inda kake a rayuwar da akwai waɗansu a kewaye da kai. Akwai iyalanka, akwai iyayenka, akwai maƙotanka, akwai talakawan unguwanku, akwai marayun unguwanku. Allah ya ce kowace dukiya in dai a hannun nagari take akwai haƙƙinsu. Wallazina fi amwalihim haqq. Duk mutanen kirki a cikin dukiyarsu akwai haƙƙin wani ma'lum, kuma wannan haƙƙin sananne ne, ba wai kai ne zaka yanke ba, shari'a ta yanke cewa ka ɗiba ka ba wane, ka ba wane, ka ba wane. To idan ɗan adam ba mai godiyar Allah ba ne, sai ya shiru, ba zai nuna yana da shi ba, ko ya nuna yana da kaɗan alhali da yawa aka bashi. Lokacin da Allah ya bashi, a koye ya bashi ba a sani ba, to shi ba sai ya shiru, amma Allah bai bashi don ya yi shiru ba. Allah a ka'idar sa ta ba wa ɗan adam arziki, ya ɗora ɗan adam ne akan tsarin da zai zama a cikin al'umma akwai distributive justice, akwai social justice, ta yadda duk abin da aka baka ba naka kai kaɗai ba ne, za ku raba ne, saboda Allah ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Allah baya so ya zama waɗansu 'yan tsirari ne ke cinye arzikin Allah, shi arzikin Allah na kowa ne. To amma hikimar wannan duniyar, in Allah ya ce zai raba abu daidai da daidai, to duniyar za ta wargaje, ba za a zauna daidai ba. Tunda rayuwa ce ta neman a ci gaba, to neman a ci gaba ko dole a yi mutane wannan yana sama, wannan yana ƙasa, wannan yana tsakiya. To waɗanda Allah ya ba su sama sai ce ku saukar ƙasa su ma su samu. Amma sai zama rayuwar mu rayuwa ce irin ta dabbobi, wanda kuma bai kamata mu yi rayuwa ta dabbobi ba, domin dabbobi Allah bai tsara musu wannan abun ba. Kowa ya tashi ya nema ne, kuma kowa in ya fita zai samu, haka suke fita. Tsuntsuwa sai ta fita ba komai a cikinta, kuma kafin ta dawo ba ruwanta da uwarta ko ubanta, amma haka za ta dawo cikinta yana cike. Amma mu ɗan adam ba haka Allah ya yi mu ba, saboda tsarin cewa wasta amarakum fiha, Allah ya ba ku duniya domin ku haɓaka ta. Dabbobi inda su kaɗai aka bari a duniyan nan, da yadda ka bar ta haka za ka zo ka same ta ƙara lalacewa. Amma mu duniya ta ci gaba saboda tsarin ɗan adam. Annabi Adam inda zai tashi ya ga duniya a yanda ya barta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda zai tashi a Madina ya ga yanda ya barta, ya kake tsammani yadda zaka kwatanta wanda suka biyo bayan su? To kullum ɗan adam yana ƙoƙarin haɓaka duniya, amma ɗan adam kullum in zai yi haka sai rinka la'akari da kansa, baya la'akari da sauran waɗannan na gefe da gefe da shi. To wannan shine babbar matsalar da ta jawo ɗan adam yake samun matsalar tsadar rayuwa.
Muguntarsa ga ɗan uwansa. Duk abin da Allah ya baku a duniyar nan zai ishe ku duka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kwatanta, a ra'aita ma za an faka mundu khalaqa samawati wal ard, zaka yi lissafin nawa ne Allah ya kashe daga ran da ya halicci sama zuwa yau, sama da ƙasa. Allah ya fara da mutum ɗaya ne fa, yana ciyar da shi, ya mai da su su biyu, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ya ba su ƴaƴa maza da mata, aka watsu a duniya, ya ci gaba da ciyarwa. Tun ana su da ƴaƴansu family ɗaya, yau duniya muka zama shu'uban wa qaba'il. Ba kawai zallan families ba ne, ba clans ba ne, ba communities ba ne, nations ne. Amma dukkan mu Allah yana ciyar da mu, kuma Allah bai taba gajiya ba. Daga mutum ɗaya an koma biliyan 8, kowa yana jira Allah ya bashi ya ci. To amma Allah a tsarinsa idan ya zo baku zai rinka jefowa ne, kai ka karɓa sai ka raba wa ‘yan uwanka. Excess ɗin kuma shine za ka ba su, sauran kuma ka riƙe naka ya fi dama, tunda an baka dama ka musu hidima ka san musu, to naka ya fi yawa. Akwai adalcin da ya wuce wannan? Duk mai kuɗi, duk mawadaci da Allah ya ce san ma wasu, sakamakon ba su tunda an aike shi, to sai Allah ya biya shi albashi mafi yawa, sai ya zama shi ya fi kowa arziki. Sai a ce ka sassan musu, sauran kuma duk naka ne, kuma sai ka ci ya ishe ka. Ibda bi nafsika, kai ya ishe ka, summa man ta'ulu, sannan iyalanka, sannan ka je kuma qul ma anfaqtum min khairi min shay'in min khairin falil walidaini, iyayenka, wal aqrabina, danginka, wal yatama, marayu, wa ibn sabil, sannan ai ta zuwa haka haka. Duk in ka ba su wannan excess din, sauran na hannunka ka riƙe ka ci gaba da ci. Ba adalcin da ya wuce wannan. To amma ɗan adam da aka bai sai ya riƙe nasa, ya riƙe na marayu, ya riƙe na miskinai, ya riƙe na ‘yan hanya, ya riƙe na wacece, duka sai ya tara shi kaɗansa, sai ya zama daga shi sai gidansa, daga shi inda annabi ya tsaye nan sun mamanta un, daga shi sai iyalansa, shi kenan. Nan kuma annabi cewa ibda, ka fara ne kai da iyalanka, amma za ka ci gaba, duk wanda ya fara ai ba nan zai tsaya ba. To wannan shine farkon abin da ke jawo mutane matsala a cikin al'umma, rowar ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya iya aka masa maganin rowar zuciyarsa, to wannan ya rabauta. Saboda asalin ɗabi'ar ɗan adam marowaci ne, in dai ba ya zama Allah ya ɗora shi akan wato kyakkyawan fitira ta ɗan adamtaka ba. Shi yasa zaka ji a cikin Alƙur'ani wurare da yawa Allah yana zargin, yana muzanta, yana ɓata waɗanda halinsu irin wannan ne. Alladhina yabkhalun, marowata, wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, kuma su riƙa hana waɗansu ma kar su yi kyauta saboda su ma su zama marowata. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wanda in ya samu na maraya zai ture shi sai ya hau kai. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, bai ba maraya ba ballantana miskini. Irin waɗannan mutane su ne farkon sanadiyar samun lalacewar economy, su ne farkon sanadiyar tsadar rayuwa. Haka in an tambaye ka menene farkon matsalar da yake jawo tsadar rayuwa, ka ce ɗan adam shi ke jawowa. Akan irin wannan ne zaka ji Allah ya ce awalam ma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Akan irin wannan ne zaka ji Allah madaukakin sarki ya ce wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi, in matsala ta same ka kai ka jawo. In ana ce kai ana nufi wani irin ka, ai shi ma dan adam ne. Akan irin wannan ne zaka ji Allah madaukakin sarki ya ce idan matsala ta same ku to Allah kuma zai kawo muku matsala saboda ku kuka jawo, shine wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kai ka yi mummuna to dole mummuna ta zo. Laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bihi. Duk wanda ya mummuna sai an saka masa, alkawari ne na Allah.
To ɗan adam ya zama mugu, mummuna, mai irin wannan tunani na kansa kaɗai, mai irin wannan tunani na exploitation akan abin da waɗansu suke da shi, shi ma ya tara, ya yi amfani da damar shi duk ya zama shi kaɗai. To sai Allah ya shigo magana, sai Allah ya ce to bari shi kuma ya ɗanɗana muku sakamakon irin waɗannan. Saboda idan akwai miyagu, to muguntar ba za ta shafe su su kaɗai ba. Ita musiba idan ta zo, fitina ba ta tsayawa akan wanda ya jawo ta shi kaɗai. To shi yasa shi kuma Allah Maɗaukakin sarki sai tunda ba kwa jin tausayin junanku, ta ya zan yi ni kuma ji tausayin ku? Ban ba ku ba ne? Me kuke so yanzu? Kuna so Allah ya ƙara budget ɗin abin da yake kashewa ne? Abin ya kasa ne? Yanzu ruwan sama da Allah yake bayarwa da yawan abincin da ake nomawa, ai za ka samu kowace shekara ya fi ƙarfin cin ɗan adam. Ba wani lokaci da za a ce damuna ta ƙare, an zo an shiga wata damunar kuma babu sauran abincin bara, babu shi. Kai ne dai babu a gidanka, amma akwai a wani wuri. Kullum Allah yana ba da abinci excess na yawan bukatun ɗan adam. Kuɗi in aka yi budget kowace shekara, ba yadda za a ce kuɗin ya ƙare kyam, in an zo 30 Disamba ba ko kobo, sai a shiga January kafin a nemo. Haka ake yi? Ba haka ba ne. Allah yana ba mutane arziki sama da buƙatar su ne. In kaga kai bai zo wurinka ba, muguntar ɗan adam ne ta tsaya a hannun wani ne. To shi yasa ko ba ku ji tausayin junanku ba kuma kuna so Allah ya ji tausayin ku. Shi Allah ka'idarsa ita ce irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ku ji tausayin na ƙasa, na sama kuma sai ya ji tausayin ku. Allah baya buƙata. Ma uridu minhum min rizq, ni bana buƙata, ku ne kuke buƙata. Don haka gashi ku raba. Sai dai kama sai riƙe sai ya raba. Laifin waye? Allah bai hana ba. Duk lokacin da ɗan adam ya shiga wahala, ku lura da kyau, za ka samu waɗansu mutane ne suka jawo. Allah ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Bala'i ya sauka akan mutane ne, sannan barna da lalacewar al'amura sun wanzu ne suka bayyana a tsakanin mutane saboda abin da waɗansu mutanen suka aikata. To shi kuma Allah sai ya shigo, in ya zo sai ya yi mai liyuziqahum ba'd alladhi amilu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to bari in ɗanɗana muku kuɗar ku abin da kuka yi. Kaga su mutane zaharar fasadu fil barri wal bahr sun jawo, to sai Allah ya shigo sai a yi nasa ɓangaren. Shine sai Allah ya ce to ku je ku ci kanku, ku je ku ci kanku. Kaga idan a cikin mu akwai irin waɗannan miyagu, wa ya kamata ya gyaro su? Mu za mu gyara su, saboda mu ne za mu wahala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa wato wannan tsarin rayuwar, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah yanda ya tsara rayuwar ɗan adam kaɗai wallahi ya ishe ka. Kar ka kalli wato halittar ɗan adam kaɗai ta zama ita ce kaɗai abun mamaki. A'a, tsarin rayuwar tun da yadda Allah ya sa ɗan adam su rayu, Allah ya ba su hankali, ya ba su isasshen dukiya, ya ba su isasshen ilimi, ya ba su ba wani abu da ɗan adam ya tashi buƙata ya ce bari mu yi addu'a Allah ya ga mana yaya ake yi. A ƙwaƙwalwa haka kawai Allah by default Allah sai ya yi ka. Yanzu in na tambaye ku, yaushe ne farkon da aka fara gano magani a wurin ɗan adam? Duk wanda ɗan adam ya fara yin ciwo, a ranar Allah ya sa ya gano to ga ganyayyaki nan available in abundance, ɗauki wannan kaci sai maganin kaza. Lokacin da ɗan adam ya fara gano ƙwayar masara, ƙwayar shinkafa, ai da ta yiwu tana na amma ba abinci ba ne. Yaushe ɗan adam ya gano ta? Haka Allah ya sa baka taɓa samun lokacin da mutane suka taru aka yi conference sai a ce wa Allah a ƙaro mana nau'ukan abinci ba. A'a, kullum in kuka shiga ciki za ku samu, kuma har yanzu nau'ukan abinci ba su ma ƙare ba. Akwai waɗansu nau'ukan ganyayyaki da tsire-tsire wanda ɗan adam bai riga ma ya san su ba wallahi, wanda bai fara amfani da su ba, amma suna nan a duniyar nan. Ba za mu taɓa iya ƙure arzikin duniyar nan ba har mu barta. Kamar yadda mineral resources da suke ƙarƙashin ƙasa, ɗan adam ba zai gama kwashe su ba. Komi Allah ya sa ya fi ƙarfin buƙatar ɗan adam. In ka ga ba a samu ba, wani ne ya riƙe muku. To shi kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ce ku koya wa kanku yadda ake zaman duniya, ya ba za ku kwata ba.
To sai Allah ya ce malamai su yi al'amru bil ma'ruf, hukuma ta yi annahyu anil munkar. Ina fata ana fahimta. Iyaye su yi tarbiya, mazaje su riƙe mata, wanda suke riƙe da madafun iko su yi adalci, to sai abubuwan su koma daidai, sai zama ɗan adam yana gyara kansa da kansa. Shi haka Allah ya tsara, ba wai Allah zai riƙa muku irin yadda yake wa dabbobi ba ne. In yana ciwo sai dai kawai ya warke a haka. A'a, kuna da hankali, ku yi bincike mana, rayuwar tafi muku daɗi. Don haka farkon matsala ɗan adam, sannan sai Allah maɗaukin sarki sai ya shigo ciki da adalcinsa, sai ya ce ku ɗanɗana kuɗar ku saboda ku san yadda za ku gyara don gobe. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki sai ya aiko da irin wannan. Ɗaya daga cikin tsumagiya ta Allah ga mutane in ba su yi daidai ba shine ya sanya musu yunwa, ya sanya musu ciwo, ya sanya musu talauci, ya sanya musu tsadar rayuwa, ya sanya musu rashin zaman lafiya. Duk suna daga cikin bulalu na Allah. Shine ma'anar da Allah Maɗaukakin sarki ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, rashin zaman lafiya, wal ju' yunwa, wa naqsin min al-amwal, da talauci, wal anfus, rashin lafiya da mace-mace, wa samarat, ƙarancin kayan bukatu, ƙarancin abinci. In ka ji an ce ƙarancin abinci, to shi Allah maɗaukin sarki tunda an baya wasu sun riƙe, wasu sun yi waye, to sai Allah ce bari ya riƙe ruwansa, sai ga ruwa ya gaza, sai a yi noma kuma sai ya zama bai yi albarka ba, baka samu wanda zai ishe ka ba. So da waɗancan mutanen da suka yi laifin, ku kuma kuna gani ba ku hana ba, to sai Allah ya ce to bari ya riƙe, tunda in ya ba ku ba bai da amfani, ba za ku ci da junan ku ba. To shine sai kaga an yi fari, sai kaga an yi annoba, an noman amma annoba ta zo ta cinye ba a samu ba, ko Allah ya cire mata albarka, ga ta nan kuna ganin ta an tara a rumbuna, amma kuma bata ishi mutane ba. Yanzu yawan abincin da muke ci in ka kwatanta da mutanen da, sun fi mu kyan gani, sun fi mu lafiya, amma wallahi ba sa cin abinci irin wanda muke ci. An cire albarkar ne. Yanzu aka tambaye ka daga safe zuwa yanzu me da me suka shiga bakinka in dai baka yi azumi ba, ta yi wallahi sai ka tsaya kana ta tunani me da me ka ci, saboda ka ci da yawa, ka ci ka sha. Amma su a da sai ka samu mutum ya tashi da safe bai samu ya ci komai ba, ciki har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya je nan gidan akwai ne, a ce babu, nan gidan ya ce to inni idan sa'im, shikenan bari in yi azumi tunda ba abin da zan ci. In kuma har an samu an ci, sai ka samu sau ɗaya ne, wani ya kawo gurasa an ci, an ci an sha ruwa, wani ya kawo dabino, wani za ka iya ƙirga a wuni gaba ɗaya 24 hours nawa sau nawa mutum ya ci abinci. Irin wannan tsarin namu ne yanzu ya yi 3 square meals ɗin nan, daga baya ne yanzu da ba a san shi ba wallahi. Shi yasa idan ka ga duk littattafan fikihu ko na hadisi, idan ana magana akan mutum idan zai yi kafara ciyar da miskini, sai ka ji an ce yughaddihim aw yu'ashihim, ko ya ba su abincin rana ko ya ba su abincin dare. Ko a cikin Alqur'ani wa ja'u abahum isha'an, sun zo lokacin cin abinci. A cikin Qur'ani ba breakfast, a hadisi ba breakfast. Mu ne a zamani yanzu aka samu breakfast. A wurin malaman fiqh kwata kwata yanzu idan aka ce zaka ci da miskini, to ba za ka ji an ce ka bashi breakfast ba, saboda ba san shi ba, sai dai ka bashi abincin rana ko ka bashi abincin dare. Akwai ƙasashe su kuma da ba sau huɗu ake cin abinci, wasu ƙasashen sau biyar. Wani shi kuma a tsarinsa ne, shi bai ma san nawa ne yawan abincin da yake ci ba, duk abin da ya samu sai ya shigar. Ashe muna da shi, to amma me yasa ake yunwa duk da akwai? Shine rashin albarka. Duk wanda ga su babana yanzu ka tafi lokacin da suke matasa, yawan abincin da suke ci in ka kwatanta da irin abincin da ake ci yanzu, yawan yadda mutane ke cika cikinsu da yadda da ake iya in ka ci kaɗan, da yadda za ka iya wuni a da baka ci abinci ba. Amma dan Allah lokacin da kake samari, dan Allah ana ulcer? Amma zai ai ba a ulcer a nan, sai dai a ƙirga wanda ba sa yi. Ba cin abinci ne? Kuma wanda yake samu ya ci shi yake ulcer. Wanda yake ƙauye shi yana ci sau ɗaya sau biyu ya ga shi kuma lafiyarsa kalau.
Diabetes da ciwon dukkan su zaka samu suna da alaƙa da abincin da muke ci. Me yasa haka? An cire albarka da ya ciki. Duk yana daga cikin yadda idan Allah ya shigo sai wa mutane azaba da abin da yake hannunsu. Allah ya tsare mu. Jama'a, da ɗan wannan mun fahimci inda matsalar mu take. Daga mu ne sai kuma Ubangiji Maɗaukin Sarki jarabawarsa shine inda ka ji tsadar rayuwa take zuwa. To ta yaya ake yi tsadar rayuwar nan ta faru daga wurin Allah? Shine Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kaddara ta inda kai baka sani ba. Kuma wallahi duk ƙwararru sai su gama binciken su kasa ganowa. Shine Allah sai ya ce farashi ya tashi. Kawai abu kaza ya tsada shikenan. Sai ka tambayi merchant, manufacturer wanda shi ya kera abun. Ai kaga shi kan shi ya siyo raw material, shi ya kera ya, amma shi ma sai ka tambaye shi me yasa abun yayi tsada, shi ma hakikani bai sani ba. To Allah madaukakin sarki shine yake controlling in price. Sai ce waɗannan mutane sun ci arha ya ishe su, a sa yayi tsada, shi kenan zai yi tsada. Ya tabbata a cikin hadisi cikin sunan, hadisin Anas dan Malik, aka yi tsadar farashi, tsadar kayan masarufi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suka zo suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ghala si'ir, suka ce farashi ya kaya yayi tsada, ba ma iya saya, abinda da za ka saya da kaza yanzu an zo babu dama. Fasa'ir lana ya Rasulullah, ka mana price control, ka ce kowane abu kada ya wuce kaza, kowane abu. Ba haka muke cewa gwamnati ta yi ba? In ta yi ba zai magance matsalar ba ko kaɗan. Sai manzon Allah ya ƙi, ya ce inna Allah huwal musa'id. Ya kamata ku sani Allah shine price controller. Allah shi yake sa abu yayi tsada, shi yake sa abu yayi arha. Duk binciken ku a economy da duk kwarewar ku, wallahi abu yana iya cijewa ku kasa gane ta ina yake. Na taɓa ba da wani misali lokacin da aka fara magana akan dala ta yi tsada, shine dalilin da yasa komi ya tashi, shine dalilin komi, sai ka ji mutum ya ce maka saboda tashin dala ne. Sai in tambaye ka dan Allah, idan ka tsaya wurin bafulatana mai nono a gindin bishiya wanda ta fito daga riga daga nan, bata hau kan babur ba, ta fito nan ta ɗauko ƙwaryarta, ƙwaryar nan su suka shuka, ta fasa shi, nonon nan saniyar ta ce, ba sai ta yi ba, gada ta yi. Saniyan nan ruwa da ciyawa ta ci kyauta, ta zo ta yi, ta zo ta ba da nono aka tatsa, ta ɗebo a ƙwaryarta, ta zo ta ajiye a bakin hanya. Yadda kake saya kafin dala ta tashi, haka kake saya yanzu? To don Allah, zai alaka tsakanin dala da wannan furar? Ina so ku gaya mu ta ina ne, ta ina ta yi alaka da shi. Wannan nonon shi ma ya tashi. Sai ka rasa, in ka ce dala ce ta jawo ya tashi, shi kuma me ya jawo ya tashi? Wani zai iya cewa saboda man fetur ne. Ita wannan bata hau babur ba, bata hau mota ba, ballantana ka ce akwai abin da ta yi. In ka ce raw material ne, ita mai raw material ta sa hannunta ne kawai ta tatsa fa ta ɗiba. Lakum shirbun, lahum shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Amma ta yaya kyauta ce? Yanda ake ɗibawa, irin yadda naƙatu sali take bayarwa, haka ake ɗibo nono. Amma sai ka ga shi ma ya tashi. Don haka wannan shi zai nuna maka gane ashe Allah ne yake sa abubuwa su tashi, ba wai dala ba ce. Na ce idan kuma ka ce dala ce, a daidai lokacin da muke kuka akan abubuwa sun tashi saboda dala, to ka je America ka ga yadda abubuwa suka tashi lokacin da aka yi inflation rate ya zama a cikin shekara 10 ba a samu irinsa ba. Daidai lokacin da muke kuka akan dala ta tashi, in ta tashi a wurin su ma ta tashi a wurin su ne. In za ka canza naira da dala za ta yi tsada, in za ka canza dala da dala fa, ina ce da dala suke saya, me yasa su nasu in namu ya tashi nasu bai arha ba? Ai da yawa daga cikin sun ga lokacin da waɗansu suke kuka har aka tashi za a yi zanga-zanga farko farkon mulkin Obama, wani ya ɗaga ayaba yana cewa wannan abun dala 2. Sai na ce to ashe muna cin arha. Yanzu idan ana sayan ayaba dala 2, ana gaba ta wani nawa ne dala 2? Naira 3,000 ko? To yanzu Allah kai yanzu nawa kake sayan ayaba ƙwaya ɗaya? Sai na ce ashe ku arha kuke ci. Ayaba dai ni dai ba na tsammani akwai yayin da za a yi tsadar ayaba ta zama ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya a ce ta kai 500 ma, ƙwaya ɗaya ka tsinka.
To shi yanzu zai saya a kwatankwacin naira 3,000 ƙwaya ɗaya. To sai gaya mu ina ne sauƙin yake? Don haka ba wai daga maganar dala ba ce kwata-kwata, bai da alaƙa da wannan. Kun san zanga-zangan da aka yi a United Kingdom, a abin nan a Ingila, duka aka yi ta zanga-zanga saboda tsada ta yi yawa. Me yasa tsadan? Fan ɗin ta ma fi dalar tsada. Me yasa? Ga ƙasar Saudi Arabia, duk wanda ya je yanzu ya san yadda da yake sayan abu da yadda yanzu yake saya. Gwamnati tana samun kuɗi ta man fetur, tana samun kuɗi ta tourism, tana samun kuɗi ta wacece, amma ta sa tax ya yi tsanani, ya yi yawa, ta yadda idan ka saya dole kuma gwamnati ita ma ta caji wani abu. Sai zama 'yan ƙasar suna kuka, wanda suka je baki ma suna kuka. Su kuma akan me? Su ma dalar ce ta sa. Dalar yadda ka saye ta da haka za ka je ka saya a yanzu. Haka ba dala ba ce. Allah ne kawai ya kawo zamanin da dole za a wahala, kuma kowa sai ya ji a jikinsa. Ita gwamnatin da take ta karɓan tax ɗin ta tara, ita ma kuka take yi. Don haka kowa ko yana da kuɗin shi ma yana kuka. Kuma irin kuɗin da Allah yake ba mutane, in dai ka sani kai da wani wanda yake cikin wannan harkar ya san wannan magana da yake faɗa gaskiya ne. Duk wani mai kuɗi in dai na harkar kuɗi bai ga lokacin da kuɗi yake shiga cikin hannun mutane kamar yanzu ba. Duk wannan kukan da kuke gani ake yi din, amma saboda ba albarka ne. Ba lokacin da millionaires suka zama billionaires cikin sauƙi kamar lokacin tsananin wahalar nan. Ga masu kuɗi suna gani na ai sun san haka ne. Amma me yasa wahala har yanzu kuma ana kuka? Ga kuɗin tsaba akwai su, amma saboda Allah Maɗaukakin sarki ya cire albarkar. Duk yana daga cikin azabar Allah akan tsadar rayuwa. Don haka ina fata mun fahimci fuskar daga ina ne inda matsalar take. To tunda haka ne, saura mana me mafita? Mafita ai amsar a fili take, sai a koma inda abun ya faro. Mu gyara namu kuma mu gyara tsakaninmu shi tsakaninmu da Allah. Mu yi wa juna faɗa, mu yi wa juna nasiha, mu karantar da juna su waye. Ɗan adam ya gane cewa wannan duniya ba tasa bace shi kaɗai, kuma ba ta ma daɗi idan babu sauran ƴan uwanka. Wadhkuru in kuntum qalilan fakaththarakum. In ba kwa da yawa duniyar ba ta da daɗi. Annabi Adam da ya zauna su biyu daga shi sai matarsa sai ƴan ƴaƴa nawa, ai ba su mori duniyar kamar yanzu ba, inda akwai taro, akwai jama'a, ka fito ka ga al'umma. Shi da ya fito ba kowa ba, duniyar ba za ta yi daɗi ba. Amma yanzu muna da yawa, amma ba za mu ci moriyar juna ba. Kuma da lokacin in Allah ya tashi bashi arziki zai bashi na mutum biyu ne, daga shi sai matarsa. Yanzu an baku na yawan mutanen ku, haka kuna da damar da za ku ci gaba da amfana. Muna da buƙatar wallahi mu koya wa junanmu yadda ake rayuwa na sense of humanity. Sense of humanity shine ka riƙa jin ɗan adam, yaya kake so ɗan adam ya riƙa ji irin yadda kai ma kake so ka riƙa ji. Sai ga duniyar ta yi daɗi wa kowa. Duk ƙasashen da zaka ga suke da irin tsari na rayuwarsu ya zama akwai adalci, za ga sun fi morewa, sun fi kyan gani, sun fi jin daɗi irin namu. Wanda yake da shi da yawa za ga ba wani morewa yake yi ba, saboda wannan matsalar ta cewa ku kaɗai ne 'yan tsiraru ne suke da shi, ba da wani daɗi. Saboda kullum tsoro kake ji ka kare dukiyarka, saboda idan kana da shi dukiyar komin halal ɗinta, to fa kana jin tsoron cewa abin da ya samu wane da wane da wane kai ma zai iya samun ka, ko su wane da wane da wane da suke kusa da kai, ko waɗanda baka ma sani ba, waɗanda su ma idonsu yana kan dukiyar nan, gadin dukiyar kawai ya ishe ka. To wannan shine azabar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar mana, wanda dole muna da buƙatar mu sa hannu wajen wayar da mutane su gane cewa dukiya da Allah ya saukar tana amfani ne idan mun mai da ita ta kowa da kowa. Kowa ya zama yana da wannan spirit na Alƙur'ani, wallazina fi amwalihim haqq.
Duk wanda yake da dukiya akwai haƙƙin wani a ciki, ya ɗauki wannan ya ɗora cewa idan Allah ya baka to bai baka don kai kaɗai ba, ya bayar akwai waɗansu. Sai ka dubi ma'lum, ka duba addini mai Allah ya ce a ba wasu, suwaye kuma yaya ration abin da za a ba su, ga na wajibi, ga na sunna, ga na mustahabbi, sai ka cire haƙƙin Allah. To wannan shine abu mataki na farko a tsakaninmu daga ƙasa. Mataki na biyu shine waɗanda Allah ya ɗora musu su sa a yi su yi. Malamai Allah ya ɗora musu akan la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allah aw la yushikanna an ya'ummakum Allah bi iqabihi. Ko ku riƙa yawan umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, ana wa'azi, ana gyara, ko kuma in Allah ya tashi azaba kowa zai ji. Shi yasa muke ji a jikin mu. Don haka dole ne abin da ba daidai ba malamai su fito su ce ba daidai ba ne. Wane idan shi da wane da wane ne suke da matsala unguwa, a je a ja musu kunne. Wane da wane da wane idan su ne suke da matsala a ƙasa ko a gari ko a jiha, a je a tsai da su. Sannan malamai idan sun yi nasu, sai kuma hukumomi su shigo, waɗanda su ne suke da damar law enforcement. Su ne Allah ya ba su wuƙa da nama akan abin da aka ce daidai su sa dole a yi daidai, abin da aka ce ba daidai ba su hana a daina yi. Idan ba a samu wannan ba, to ba za a taɓa kaiwa gaci ba. Sai kuma a ƙara hawa sama, su waɗanda za su sa waɗansu su yi, to su ma fa su gyara nasu kuma. Amma idan aka ce wanda zai yi enforcing doka shi ko shi ya fara cin dokar, a samu mutum yana kan kujerar gwamnati, abin da aka bashi ya raba wa mutane shi ya tara shi yake ci a gidansa. Abin da aka bashi domin ya zama amana ya riƙe waɗansu ma su samu, shi kuma ya tara shi yana ci, ya tara saboda ‘ya'yansa, ya tara saboda matansa. Idan ba a samu an magance wannan ba, ba za mu taɓa magance wancan matsalar ba. Shi ne corruption. Mafi girman matsalar mu kenan a ƙasashen Afirka. Tunanin mutum akan karan kansa kaɗai, bayan wannan kuma ya wuce cewa na waɗansu ma ya kwaso. Inda a ce iya corruption ɗinmu ya tsaya akan son kai ne zalla, irin na 'yan kasuwa da sauƙi, amma irin na ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa, wanda ya ma ɗara irin na 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa dama nasa ne shi ya nema, sai ce ba zan baku ba, nasa da sauƙi. Akan wannan kuma nakun kuma shi ni ma zan ci. Duk wanda ka gan shi ya yi kuɗi da aikin gwamnati, kuma ya zama har mai kuɗi ba wai mai rufin asiri ba, kai kanka ka tabbatar da cewa akwai alamar tambaya a kansa. Umar dan Khattab ya rubuta wa gwamnoninsa, ya ce zan sa muku ka'ida, ka sani dukiyar nan da aka bayar da yake hannunka baitul mali, laysa min kaddika wala kaddi abika wala ummika. Yace kar ba kuɗin ka ba ne, ba kuɗin ubanka ba ne, ba kuɗin uwarka ba ne, kuɗin al'umma ne. Yace don haka abin da al'umma ka suke ci shi za a ci a gidanka. In na ji labari ana dafa abin da ba shi ake dafawa a gidan talakan garinka ba, to zan kama ka in ɗaure ka kuma in ƙwace abin da yake hannunka. A wurin Umar ne aka fara samun confiscation. Sai kama kai ce yanzu nawa ka tara, sai a kwashe duka kuɗin sai a raba wa mutane. Sai a yi lissafi a ce a to kai manomi ne, kai ɗan kasuwa ne, ina ka samu lokacin da kai wannan har ka tara wannan kuɗi? Ba wani buƙatar a tambaye ka ta ina ka samu, kawai an san haram ne, don baka da lokacin da za ka yi kasuwa, baka da lokacin da za ka yi noma, ta ina ka samu wannan kuɗi? Kawai sai a ɗauka a raba wa mutane. Idan dama an san ka mai kuɗi ne, wanda an san ka mai kuɗi, shi kuma in ya ga kai mai kuɗi ne ko ɗan kasuwa, ba ma zai baka gwamna ba, saboda ya san hidimar ka wannan ba za ta baka dama kai wannan aikin ba. Amma mu yanzu mafi lucrative means da za ka samu kuɗi shi ne ka shiga cikin harkar gwamnati, ba wai ka je kasuwa ba. Don duk ɗan kasuwa in ka gan shi, in ya gaya maka wahalar da ya sha a baya, sai ka ce kai, ka riƙe kuɗinka kawai, kai ba za ka iya wannan wahalar ba. Amma wanda zai samu kuɗi cikin sauƙi shine kawai a naɗa shi wane, shi kenan ba buƙatar ya sha wahalar komi, har gida za a rinka ka masa. In ba gwamnati ba ina ake samun wannan?
To hanyar da tafi komi kawo la'antar Ubangiji a tsakanin mutane kuma rayuwa ta yi tsada kenan. Shine wanda zai ci na sauran mutane, ba wai ya ci nasa wanda Allah ya bashi ya raba ba, a'a, wanda aka ci ya ajiye sai ya cinye. Allah ya tsare mu da wannan mummunar ɗabi'a. Bayan an gama da wannan sai a haura kuma sai a gyara tsakaninmu da Ubangiji. Gyara tsakaninmu da Ubangiji ɗaya daga cikin abubuwa guda uku za mu yi. Abu na farko shine mu zama masu imani da yarda da Allah da bauta masa da aiki na gari da tsoron Allah. Abu na biyu shine mu tuba ga Allah, mu tuna abubuwan da muka yi, laifukan da muka aikata, mu a karan kanmu kowa ya san me laifinsa ya gyara ya tuba. Sannan mu riƙa gyara mu waɗanda muka ga su kuma suna yi a fili, wanda ba mu sani ba kowa ya gyara tsakaninsa da Allah ya tuba, wanda muka sani mu hana su su daina yi. Sannan abu na uku shine a tsaida hukunci na Allah. In Allah ya ce a yi kaza a yi. A zahiri ya zama ana amfani da hukuncin Allah, mutane sun yarda Allah yana da authority a kansu, amma mutane ba za su daina shan wahala ba matuƙar sun cire authority Allah a kansu, cewa su za su tsara abin da suke so, ba ruwan Allah da su, to kuma ba ruwan dukiyar Allah ba da su kenan. Ba za ku zo kuna cin arziki ko ba za a sa muku doka ku bi ba ku isa ba. Ko dan adam ba zai maka wannan ba, ballantana Ubangiji. Matakin farko shine Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Allah ya ce da a ce mutanen garuruwa sun gane, to ga satar amsa shine su yi imani, su ji tsoron Allah, su gyara tsakaninsu da Ubangiji. Allah ya ce mai sauƙi ne, arziki na ba wanda bai yi imani ba, ballantana wanda ya yi imani. Saboda Allah ya ce asalin arziki lillazina amanu, kul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya, asalin ta don masu imani na kawo, sauran ina ba su ne domin tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar, in samu abin da zan kama su da shi a kiyama, amma ku na ku ne. Haka in muna so mu mori arzikin Allah, mu yi imani da Allah, mu kyautata alaka da shi, mu ji tsoronsa ta hanyar kyautata tauhidi, kyautata aqida, neman ilimin addini, ƙoƙarin aiki da shi, tsai da farillai, kiyaye abubuwa na haram. To idan muka yi wannan shine mun yi amanu wattaqu. To shi kuma Allah ya yi nasa alkawari, ya ce zan buɗe albarkatun sama da ƙasa. Yanzu an ce albarkan ma, amma ka dubi arzikin da ake samu. Idan kuma Allah ya kawo albarkar fa, an taɓa yin fa lokacin da Allah ya kawo albarka, ba wai yawan noma aka yi da gabar ta malam, zamanin Umar ibn Abdul Aziz da Allah ya kawo shi ya zama an gyara gwamnati, malamai suna aikin su, talakawa suna yi, a ɗan tsakanin ɗan watanni wallahi sai Allah ya kawo arzikin da aka yi noma, aka yi kasuwa, aka fitar da zakka, mutane suka riƙa ɗauko zakka suna ajiyewa a ƙofar gida, saboda in ya je ya kwankwasa gidanka ya ɗauka kai mabukaci ne, mutum ya ce ni ma na yi noman ya ishe ni. In aka je gidan wani ana tsammani da mara shi ne, sai ya ce ai na samu su wani da wani sun bani har ya cika rumbuna. Sai mutum ya zo ya ajiye a waje, sai aka ce a'a ku daina ajiyewa a waje, saboda in ka aka baka fidda zakka ba dole ka kawo. Sai aka kawo, sai aka tara a baitul mali, gwamnati ta rasa inda za ta ajiye. Wallahi sai da aka rinka ɗiba hatsi ana zubawa akan dutse, tsuntsaye su zo su ci. Dan adam baya buƙata. Wannan shine albarka. Don haka idan muka yi yadda Allah ya ce amanu wa taqaw, la Allah rantsewa yayi, kuma Allah ko bai rantse ba ka san da gaske yake yi. Ya rantse ce la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, zan buɗe albarkatun sama, in buɗe albarkatun ƙasa. Akwai albarkatun ƙasa wanda har yanzu ba mu ma san su ba. Jihohi da yawa daga cikin jihohin arewa nan suna zaune akan arziki ne, amma ba su fara ci ba saboda Allah bai buɗe ba. In aka ji tsoron Allah, Allah zai buɗe su, za a fara cin arzikin su. Allah ce walakin kazzabu, matsalar su shine sun karyata. Fa akhadnahum, yasa na kama su bima kanu yaksibun. Haka in suna so Allah ya gyara su ma su gyara.
Allah ba a masa wayo, ba a dabara ka ce bari in zaga, bari in dai a yi shi ya sake rasa, ni ba sai na yi ba. Allah ba za ka masa wannan ba. Haka matakin farko shine mu gyara tsakaninmu da Allah. Mataki na biyu shine mu yi tabarru'i ga Allah, shine mu kaskantar da kanmu, mu tuba zuwa ga Allah. Mu tuba zuwa ga Allah. Ba sai ka tambaya ba, kuma ba sai an baka amsa ba akan laifuka da sabo da ake aikatawa, ko a nan ƙasar, ko a wata ƙasar, ko a duk duniya. Duk wani sabo da ka san an halaka mutane a da, wanda annabinsu ya yi wa'azi a kai, sai aka kashe garin gaba ɗaya, aka halaka su, aka sake sabbi, babu wanda yanzu ba a yi. Sannan akwai sabi kuma wanda al'ummomin ba su taɓa sanin su ba. Da ba a taɓa sanin ɗan adam zai je cire idon ɗan adam ya je ya sayar ba, ba a taɓa sanin wannan a zamanan baya ba sai yanzu. Ba taɓa samun lokacin da ɗan adam zai kama ɗan adam sai a yi ciniki kamar akuya. Da dai ana yi a yaƙi, a zo a kama mutum sai a ce ku biya kuɗin fansa, amma yaƙi ake. Amma yanzu ba yaƙi ba ne, maƙocinka ne zai waya ya ce akwai wane, za ka ku ɗauke shi, a madadin a tare shi a hanya, ku ɗauke shi a yi ciniki a biya kuɗi. Ka taɓa jin wannan ko a Qur'ani ko a hadisi? Da ɗan adam ya san wannan? Da ɗan adam saboda ka rasa meye dalili. Wannan bom ɗin da aka yi a Borno State kwanan nan, wata mata ce da ‘yarta kawai ta goyi bom abu mai kawai ta fasa, ‘yar ta mutu, uwar ta mutu. Me ya kawo, me ya faru da wannan, me aka musu, me ya faru? Sai ka rasa gane, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya kisa da wanda aka kashe shi duk ba san me yasa ba. Shi wanda ya kashe shi ma me yasa ya kashe shi ma bai sani ba, wanda aka kashe shi kai me yasa ya kashe shi ma bai sani ba. Mutanen da za su kulla bom su zo su tayar a masallaci ko a cikin kasuwa ko a coci ko a tasha, shi in ka tambaye shi me yasa shi ma bai san me yasa yi ba. To wannan shine fitinar da muke ciki, wanda ta ma fi muni kuma sama da ma tsadar rayuwa. To duk yana daga cikin abin da zai sa ɗan adam ya koma ga Allah, ya kaskantar da kansa, ya ce Allah na gagara saura kai, kuma ya Allah na tuba ka yafe mu. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya ce, walaqad arsalna rusula walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra la'allahum yatadarra'un falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ya ce a baya mun aiko da manzanni da yawa, amma sai muka kama mutanensu la'allahum yatadarra'un, saboda su kaskantar da kai su nuna mun isa, sai mu nuna mun isa. Amma ba su yi haka ba. Falaula iz ja'ahum ba'suna, lokacin da muka fara dan kakkama su, ina ma da a lokacin da amsa ita ce tadarra'u, su koma wurin Allah. Inna lillahi kenan wa inna ilaihi raji'un. Allah mu naka ne kuma gashi mun dawo. A gaya mana me ba mu yi ba mu yi, a gaya mana me muka yi wanda aka hana mu mu daina, mun tuba akan kuskuren mu. To sai Allah ya karɓa. Sai Allah ya ce ba su yi haka ba, fa akhadnahum, sai muka kama su. To inda ba don albarkacin al'ummar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, da daga nan wallahi sai dai mu mutu, don ba za a koma da baya ba. Duk waɗanda suka fara bayan aka fara sai Allah ya kai su ƙasa, duk sai ya kashe su. Amma mu yanzu wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, muna cin albarkacin kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mu ne, shi yasa ba za mu mutu gaba ɗaya ba, sai dai a rinka mutuwa ɗaya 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 bayan ɗaya. Kuma laifuffuka yanzu babban abin da yake damun al'umma shine ma fitowa fili da su da kuma nuna wa Allah, wato kamar ƙalubalantar Allah. Akwai wannan matsalar ta yanzu da ake ta magana a kanta, ta maganar shigar gwamnatin tarayya Samoa Agreement, wanda ba zan yi magana akan wannan abun a yanzu ba, sai na gama tattara bincike na, in Allah ya so da zan yi magana akan sa a wani wuri. Amma za ka ji hudubobin mutane da yawa suna nuna maka cewa Allah Maɗaukakin sarki abun tsoro ne.
Idan dai mutane suka yi dating ɗin Allah da za a ce wa Allah kawai ba ruwanmu, ko ma me ne ka gara ma ka yi, kuɗi kawai muke so. Wallahi in dai al'umma ta zama irin wannan, to hakika ba yadda za a yi kuma matsala ta ƙare. Sannan matakinmu na ƙarshe na uku shine da hukumomi masu mulki da malamai masu ilimi da al'umma mabiya masu bin masu mulki da masu sauraron masu ilimi, dukkan mu mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka shari'ar Allah iya yadda za mu iya. Ka yi shari'ar Allah a gidanka, ka yi shari'ar Allah a masallacinku, ka yi shari'ar Allah a kasuwarka, ka yi shari'ar Allah a sana'arka, ka yi shari'ar Allah a tsarin karantarwarka. Sannan hukuma da masu mulki su yi shari'ar Allah a mulkinsu. Wannan shine mataki na ƙarshe da zai sa Allah ya cire mu. Allah madaukakin sarki ya ce walau anna ahlal qura walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la'adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injil wama unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ce inda a ce Ahlul kitabi sun gano satar amsa, to da sai su yi imani da takawa. Wancan general condition ne irin wancan da muka faɗa, sai kuma specific condition wanda aka ɗora wa ɗaiɗaiku, shi ne kowa ya riƙe nasa, shi ne walau annahum aqamu Taurata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim. Da a ce sun riƙe at-taura da injila da abin da Allah ya saukar musu, Allah ce la akalu min fawqi aidi min fawqihim wa min tahti arjulihim. Da Allah ya ba su abin da za su ci daga sama da ƙasa. Idan bin attaura da injila zai sa Allah ya buɗe albarkar da za a ci arziki, bin alƙur'ani kuma fa mun ba mai aula. Shi yasa Allah ya ce ma unzila ilayhim min rabbihim, abin da Allah ya saukar, Allah yana so a nuna ku bayi ne, ku bi shi. Kowa yana ta so a yi shari'ar Allah a hukumance, amma tsakani da Allah kana shari'ar Allah a gidanka? Yanzu yanayin zamantakewarka da matarka, haka manual ɗin da Allah ya baka ake zama da mata? Yanayin haƙoƙin ƴaƴanka da yadda kake kula da tarbiyyarsu, tsarin Allah ne ma unzila ilaihim min rabbihim. Idan ka je sana'arka, yadda kake karɓar kayan mutane da yadda kake bayar musu. Idan ka je shagonka na kasuwa, idan ka zo sara, idan ka zo sayarwa, idan ka zo ba da bashi, idan ka zo karɓa, duk irin waɗannan abubuwa tsarin Allah kake bi. Kana tambayar malam yaya Allah yake ake yin kaza kafin kake yi, idan ka sani irinsa kake ko kana ajiyewa a gefe kai wani daban. Idan ba mu zo kan wannan ba, wallahi Allah madaukin sarki ba zai gyara ba, ko ya gyara na wucin gadi ne, gobe za a sake komowa. Shine magana da na faɗa ta ƙarshe cewa ya za mu yi a ce an toshe matsalar ba za ta yi ba, shine walau annahum aqamu tawrata wal injila wa ma unzila ilaihim min rabbihim. In an yi haka mun toshe matsalar ba za ta sake faruwa ba in Allah ya yarda. Don haka muna da buƙatar mu nemi Allah ya gyara mana ta hanyar mu mu gyara. Don Allah al'umma ta ku zo mutanen kirki, mu rage kwaɗayi da tsananin mayata. Wallahi wannan abin da muke na tsananin son zuciya da tsananin kwaɗayin tara kuɗi ba shi yake kawo arziki ba fa. Arziki ba a hannun Allah yake. Innal arda lillahi yurithuha man yasha fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Wanda ba ta ba haka suka riƙa yi ba, kuma wallahi sun fi mu jin daɗin duniyar nan. Muhammad ibn al-Munkadir ɗaya daga cikin magabata, malami ne kuma ɗan kasuwa ne. Ya baza kayansa sai sa yaronsa ya zauna ya sayar. Sai ce mishi wannan dinari 10, wannan dinari 5. Yaron sai kayan aka sassaya sai da sora na dinari 5. Shi yaron sai ya manta, sai ya kuskure, sai ce wancan dinari 10, shi kuma yana buƙata, sai ya saya. Sai ɗauka na dinari 5 akan dinari 10 sai ya ba da kuɗi.
Sai zo yana lissafi, ya san nawa ne kuɗin da ya bayar ai. Sai ga biyar ta haura, sai ce ya aka yi? Sai ce oh, ai akwai guda ɗaya na ƙarshen nan dinari 10 na sayar. Sai ce can ai ka jawo mun aiki, ai sai mun neme shi. Sai ce ai ban san shi ba. Ce wallahi sai mun neme shi. Da haka ya zo suna lissafi ne da daddare, yanzu don Allah kai in ka ga kuɗi ya ƙaru. Ya fara masa bincike fa, ya aka kuɗi na ya ƙaru? Kuɗi za ka mun lissafin 950, ni na ga 1000, ya aka yi? Kaga wani zai ƙara wa yaron girma ne. Don haka washe gari ba a je kasuwa ba, haka suka rinka yawo a garin. Waye ya saya abu kaza, waye ya saya, suka wuni ba a samu ba. Sai a ƙarshe kusa da magariba sai aka samu. Sai wani bako sai ce ni ne na saya a garin mu da tsada, to haka ni yanzu na samu na saya. Sai ce to ai biyar ake sayarwa. Sai ce to ni na riga na saya 10 kuma ya mun. Sai ce a bai maka ba, saboda kai inda ɗan garin nan ne ba haka za ka saya ba. Don haka biyar ne, kana da zaɓi ɗayan uku. Ko dai in baka cikon biyar ɗinka saboda na 10 ka saya, ko kuma in baka wani abin daban ka mini ka bani abin da ka karɓa sai in baka na 10, ko kuma a fasa cinikin ka bani kuɗi na a dawo maka da kayanka, ai ka bani kayana a dawo maka da kayanka don ni biyar kawai zan saya. To ne ya tsaya yana jin mamaki, ya ce ikon Allah, wannan da zai bayyana a 21st century. Haka wani daga cikin magabata, shi ma malami ne, ya je baza kayansa zai sayar, sai bawansa shi ma sai ya je ya sayar da farashi mai yawa. Wallahi ƙarshe ya ce da shi, idan ka je ka nemo wannan mutum mun mayar masa da kuɗinsa na ‘yanta ka, sai da ni ba zan yarda kuɗin haram ya shigo mun ba. Ba fa cuta ya ba, mutumin ba ya yarda ya saya ne, ce wallahi in ka samo shi zan ‘yanta ka, in kuma baka samo shi ba to zan ci gaba da yi maka hukuma akan wannan kuskuren da ka yi, kuma ba ka sake shiga cikin mun harkar kasuwa, saboda za ka ɓata mun kasuwa. Saboda sun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ji kan mutumin da idan ya zo saya yana da kirki, idan ya zo sayarwa yana da kirki, idan ya zo karɓar kuɗi yana da kirki. Rahimallahu ra'an samhan idha ishtara wa idha ba'a wa idha iqtada. Yace Allah ya ji kan mutum, duk wanda annabi ya ce Allah ya ji kanka, ai zaka ga alaman Allah ya ji kanka tun kana duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullah bin Umar ya ce duk wanda ya zo suna ciniki suna da zaɓi, idan ka zo kai gaskiya a cikin nawa ka sayo nawa za ka sayar, ya ce to Allah zai sa albarka a kasuwar. Kai da ka sayar kuɗin sai ya maka amfani, shi ne saya kayan sai ya masa amfani. Ya ce amma idan aka yi rashin gaskiya muhiqat barakatu bai'ihima, sai a cire albarka. Don haka wallahi mu koma ga Allah sai Allah ya sa albarka a cikin abin da muke yi. Ɗan kasuwa ku ji tsoron Allah. Abin da kuke yi na cewa yanzu kuna ganin kaya ya fara tsada kuma da alamar zai ƙara tsada a nan gaba, sai ku saya ku ajiye shi, sai ya zama demand ya koma haya, sai ku fitar ku ƙara kuɗi. Abin da galibi yanzu ake kenan a Najeriya, saboda babu dokar da ta hana wannan. An bar open market ba regulation akan irin wannan, yana ɗaya daga cikin abin da ya fi komai kawo inflation a Najeriya. Kowace ƙasa a duniya tana da tsari, ko da babu tasiri, ko da ba price control, amma akwai tsari, akwai regulation akan yadda za ka sayar. Amma mu a nan an bar shi open market ne, kana da yanci ka sayo a koyaya, kana da yanci ka sayar a koyaya. Dan adam kuma da nace muku asali mugu ne ɗin nan, sai Allah ya sa akwai control din Allah, akwai control din dan adam, shine shugabanni su riƙa sa shi yayi daidai. In ba haka ba, in ka bar dan adam zai cinye naman dan uwansa.
To wannan abun shine abin da ake a Najeriya, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Ma'mar a cikin Sahih Muslim, la yahtakimu illa khati. Ba wanda yake wannan sai babban mai laifi, kasur gumin mai laifi, shine afim, azzalumi, shine wanda yake sayan abu ya ajiye don ya ƙara tsada. Idan akwai abu in abundance ana alharsa, sai ka je ka saya, sai ka ajiye don ya ƙara farashi ya yi appreciating ka sayar, wannan ya halatta. Ana kaka ka sai hatsi yana da arha, daga baya ka sayar, ya halatta. Amma ana cikin tsadar ka sayar don ya ƙara tsada, wannan kowane irin commodity haramun ne. Shine abin da ake ce hoarding, haramun. Ina fata ana fahimta da kyau. Amma ka je kamfani da ake sayarwa yana da sauƙi, sai ka sayo, sai ka zo ka ajiye a garin ku, zuwa lokacin da ya daidai farashi, margin din ya zama reasonable, sai ka sayar, wannan ya halatta. Ko da damuna, ko kai ka noma kayan ka ka ajiye sai ya yi kafin wannan, ai riba ake kunu dama, wannan ya halatta, shine wa halallahu al-bai, ba wanda ya haramta wannan. Amma haramun din shine ana tsammani za a yi tsadar fetur, sai ka kulle, sai ya ƙara tsada kafin ka sayar, la ya takiru illa khafi. Ko kai ka je ka sayo na black market, sai ka ƙara ajiyewa, sai ya ƙara tsadan kafin ka sayar, la ya takiru illa khafi. Ko waɗanda suke zuwa waje, ko China ko Dubai ko ina, ka je ka siyo kaya, in ka je ka sayo sai ka ji cewa a cikin gida babu wanda ya siyo irin kayan, sai ka sayi inda za ka yi monopoly, ta yadda duk wanda zai shigo da shi kar a bashi dama, kar a bashi clearance da shigar, sai abin an ƙara matsuwa sai ka fitar, la ya takiru illa khati, ka shiga. Ko kuma ka ji labarin ana sai da kayan, sai ka aika duka a je a sassaye a wurin waɗanda suke da shi, manya-manyan dilolin, sai kai ka zo ka tara, kai ba sayarwa za ka yi ba, ba za a yi distributing a sayar ba, sai ka ajiye, sai zama su ma waɗancan a wurin ka za su zo su nema, la ya takiru illa khati. Ai duk haka kuke yi yan kasuwa. To wannan shi yasa galibin ku kuka zama billionaires, kuka zama trillionaires, kuke da irin wannan kuɗi kuke tarawa, wallahi tallahi bai da albarka, kuma kai mai laifi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da zan cika da shi akan irin waɗannan mutane wanda su suka jawo wannan tsadan yake ƙara yawa, da waɗanda suke gwamnati, da waɗanda suka daɗa dagula al'amarin canji, foreign exchange, don ba dala ba ce kawai abin ya shafa, ya rikice, da waɗanda suka rikita kasuwa akan farashin abubuwa ta yadda sun riƙe sun ajiye sai ya ƙara wahala, da waɗanda suke zuwa su je su sayo da sauƙi, amma sun ya fara tashi, su sun sayar da sauƙi suka sayar, amma bara suka sayo, amma bara su sayar da sauƙin da suka sayo ba, ta yadda gobe sai su sayo da tsada su sayar da tsada. Ina fata kuna fahimta, ba haka ake yi ba. Duk wanda ya siyo mai ko ya sayo wani commodity da sauƙi a 300 300 ko a 700 ko a 5,000 5,000, yanzu kuma ya tashi ya zama 10,000, a madadin da yana sayarwa 6,000 7,000, sai ya ajiye shi ma sai ya haura sai ya kai 10,000. Kai a dubu, shi wancan ya sayo 9,000 ne yasa yake sayarwa 10,000, babu bai da matsala. Kai 10,000, kai naka 9,000 ka sayo, sai ka sayar wa mutane. Abin yana cikin abin da yake rage wa mutane raɗaɗi, sai ka sayar a haka. To in ka ɗebo kuɗin ka sai ka sayo da tsada, sai ka sayar da tsada. Amma ba ka sayo da arha kuma ka zo ka sayar da tsada kuma ka ce wannan hadisin bai hau kanka ba. Mutane suna cewa to ai yanzu idan na je siyowa ai da tsada zan je in siyo. Ba ruwanmu da maganar gobe, muna magana akan jiya da yau ne. Harkar kasuwa ba maganar gobe ake yi ba, me kasuwa take a yau da jiya. Kuma kullum tunaninka shine margin din profit ɗinka 10%, 25%, kaza kaza. To a haka ya kamata ka tsaya. Amma ta yaya za ka zo ka dinka kai 100% sai da wane shi ya je ya sayo da tsada? Kai ba haka ka sayo ba. Shine ba zan samhan idza ishtara samhan idza ba'a. In ka sayo da sauƙi ka sayar da sauƙi. Waɗannan suna cikin abubuwan da suka tukuikuye al'amarin mu ya sa ya ƙi yin sauƙi. Ko da Allah ya buɗe ƙofar sauƙin, waɗansu kuma sun toshe. Ƙaddarar Allah kuma ta sa ba zai sa a yi sauƙi dole ba, sai ba ku hanyar sauƙin sai ce ku gyara. In ba ku gyara ba ku to za ku ci gaba da shan wahala. Shi yasa abin da zan cika da shi shine faɗin manzon Allah cikin addu'o'insa na ƙarshe sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya. Ya ce, Hadisin na Aisha ne, yana cikin Sahihu Muslim. Ya ɗaga hannunsa ya addu'a ya ce, Allahumma man wallaitahu shay'an min amri ummati farafaqa bihim farfuq bihi, wa man wallaitahu shay'an min amri ummati fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Yace ya Allah Ubangiji na, duk wanda ka bashi wani abu na amanar al'umma ta, manzon Allah yana son wannan al'umma sallallahu, kuma yana tausayin mu, alaihi afdalu salatu wa atammu taslim, baya son duk wani abu da za mu wahala, azizun alaihi ma anittum. Sai ce ya Allah, duk wanda ya sauƙaƙa wa al'ummata, ya samu daman da zai kawo sauƙi a cikin al'ummata, ya rangwanta musu, kowa yana da inda zai rangwanta, kowa ya dubi mecece sana'arsa, menene hanyarsa, menene inda yake da alaƙa da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace sai ya rangwanta musu, Allah ka rangwanta masa. Yace ya Allah, duk wanda ka bashi al'amarin al'umma ta sai ya tsananta musu ko ya buɗe ƙofar wahala a kansu, Allah ka tsananta masa. Na tabbatar ba za ka taɓa yin albarka ba, kuma hankalinka ba zai kwanta ba idan mahaifinka kafin ya mutu ya ce Allah ya tsine maka, ko mahaifiyarka ta ce Allah ya tsine maka albarka sai ta mutu. Ba na tsammani za ka taɓa kwanciyar hankali har ka mutu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya ya ce Allah ya tsananta maka saboda ka tsananta wa al'ummarsa, da haka ya bar duniya. Yaya kake tsammani za ka kare in kai mai tsananta wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Masu kuɗi, masu mulki, 'yan siyasa, dama ta zo muku a yanzu ne ake neman lada. Idan ka gane hanyar da ake neman lada, a yanzu ne ake neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar taimakawa mutane a cikin wannan tsanani, a cikin wannan wahala. Uthman ibn Affan, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aika da jarinsa an tafi masa fatauci, shi kuma yana dilin da harkar hatsi ne. Sai aka yi yunwa a Madina, aka yi harhawar farashi a Madina, abinci ya kasa kuma kaya ya yi tsada. Mutane suna ta jira kayan Usman ya zo. Lokacin ba waya, bai san ya ake ciki ba, sai kawai ɗan aike ya zo masa da falan ba an ja albashiru, aka ce tafiya ta yi kyau, kasuwa ta yi albarka, jarin da ka tura yanzu haka ana dawo maka da laftu guda 1000 na raƙuma, kowanne a cikinsu yana cike ne da kayan abinci. A ce maka tirela 1000 misali yana shigowa garin Madina. Yanzu kaga Usman zai fara shirye-shiryen ya za a sayar. Ɗan kasuwa suka ji labari, suka zo aka taru a wurinsa, aka shiga mitin ɗin gaggawa. An samu labari ‘yan sari da ‘yan cori da ‘yan tarya da ‘yan nakama suka zo suka kewaye shi ana mitin. Suka ce da shi, mun ji kaya yana zuwa, muna neman alfarma, ni na kama buhu, ni na kama raƙumi 100, wanda ya kama 50, wanda ya kama kaza, ni zan saya duka, kowa gwargwadon jarinsa. Usman ibn Affan ya ce nawa ribar da za ku bani? Wannan ya ce zan baka 20%, wannan ya ce zan baka 40%, kowa yana ta faɗan nawa zai bayar. Sai Umar ibn al-Khattab, sai Usman Ibn Affan sai ce a cikin ku akwai wanda zai ninka mun sau 10, sau 10 ba farashin da ake sayarwa yanzu, market price, ana sai da hatsi 1000. Sai ce akwai wanda zai saya ya sara a wuri na 10,000? Kaga ba wanda zai saya. Sai aka yi shiru, aka ce ba zai yi ba. Sai ce to na sayarwa wanda zai saya sama da haka, na sayarwa Allah saboda shi ya ce zai ninka mun sau 700 kuma zuwa sama da haka. Haka dukkan su sadaka ne wa talakawa fi sabilillah. Wallahi Usman bai karɓi komai a ciki ba, haka ya ce a kakkasa su, ƴan unguwa kaza a kai musu buhu kaza, ƴan gari kaza a kai musu. Wannan shine amfanin arziki kenan. So da duk wahalar nan da ake ci, shi ba a ci a gidansa ai. Duk mai kuɗi zaka samu wannan wahalar, shi Allah ya rufa masa asiri. Haka in babban abu ya zo sai ka ce to wannan na neman aljanna ne. Dama ta zo gare ku in kuna son aljanna.
In kuma ba kwa so, wallahi za ku je ku ga ana layin shiga aljanna, amma in ba ku ji tausayin al'ummar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba yadda za a yi Allah ya ji tausayin ku, ba yadda za a yi manzon Allah ya karɓi bakuncin ku a tafkinsa a kofan aljanna. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa ya mana amfani kuma mu yi aiki da shi. Abin da ya zama kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.